Bayanai daga sassa daban-daban na Najeriya sun tabbatar da sanar da sakamakon zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jihohi a mafi yawancin jihohin. Jam'iyyar APC ta lashe zaɓen gwamnoni a yawancin jihohin Arewa da aka sanar da sakamakon su, inda a karon farko ta samu nasarar kayar da gwamnatin mai ci ta PDP a jihar Gombe da Kwara. A kudu maso yamma ma jam'iyyar APC ce ta lashe zaɓen, sai dai ta yi rashin nasara a jihar Oyo, inda jam'iyyar mai adawa ta PDP ta lashe zaɓen. A jihohin kudu maso kudu da kuma kudu maso yamma, jam'iyyar PDP inda ta kaka gida a can ne take ci gaba da jan zaranta. A halin da ake ciki kuma, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta sanar da rashin kammaluwar wasu zaɓuka a jihohin Adamawa, Benue, Bauchi, Sokoto da Plateau, yayin da ake dakon sakamakon ƙarshe na wasu jihohin. Cibiyar Sarki Salman mai taimakon jin kai ta rarraba jakunkunan kayan abinci har 850 da nauyinsu ya kai tan 66 da kilogiram 900 ga waɗanda rikicin ƙasar Yaman ya tagayyara a wasu garuruwan da ke gundumar Hudaida. Bayanai daga ofishin gundumar da kuma alƙaluma daga cibiyar sun nuna cewa sama da mutum 5,100 suka ci gajiyar wannan taimako. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta sanar da dakatar da dukkanin wani aikin tattara sakamakon zaɓe a jihar Rivers da ke kudu maso kudancin Najeriya, sakamakon hatsaniya da ta tashi a harabar hukumar zaɓen ta jihar tsakanin sojoji da 'yan sanda, da kuma rahotanni da aka ta samu na ƙwace kayayyakin zaɓe da kuma kai hare-hare kan jama'a da jami'an hukumar zaɓen. Hukumar ta ce ta ƙaddamar da bincike kan lamarin kuma za ta fitar da sanarwa. Shi ma ofishin jakadancin Birtaniya a Najeriya ya bayyana damuwa kan samun labarin cewa sojoji sun shiga cikin harkar zaɓe a jihar Rivers, inda ofishin ya buƙaci a tafiyar da lamuran zaɓe kamar yadda tsarin zaɓen Najeriya ya tanada ba tare da katsalandan daga sojoji ba. Ƙasashen India, Pakistan, China, Bangladesh, Iran, Masar, Nijar da Kamaru da wasu ƙasashen na daban ne suka bayyana aniyarsu na halartar kasuwar baje koli ta duniya da za a gudanar a jihar Kaduna ƙarshen wannan watan da muke ciki. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ne zai ƙaddamar da bikin na bana, wanda shine karo na 40. Za a fi mai da hankali kan harkokin noma da harkar masana'antu da kasuwanci. Tuni aka gayyaci kamfanoni da cibiyoyin kasuwanci da 'yan kasuwa manya da ƙanana don tallata kayayyakin da Allah ya huwacewa jihar ta Kaduna da kuma sassan Najeriya. Ana sa rai hakan zai zama wata hanyar bunƙasa tattalin arzikin Najeriya ta wasu hanyoyi daban da ba na albarkatun man fetur ba, wadda ƙasar ke dogaro da su shekaru da dama. Wani bincike da ƙungiyar Amnesty International ta yi ya nuna yadda cin zarafin jama'a da kuma danne musu haƙoƙi ke ƙaruwa a ƙasar Iran, duk da irin ikirarin da wasu ke yi na cewa shugaba Hassan Rouhani mutum ne mai matsakaicin ra'ayi da ya bugi ƙirji cewa zai kawo canji a ƙasar Iran ɗin. Binciken ya gano hukuncin kisa da ake zartarwa kan jama'a ba tare da gamsassun hujjoji ba, da irin yadda tsauraran hukunce-hukunce ke shafar mata da ƙananan yara da kuma tsiraran ƙabilu, musamman mabiya sunna da ke yankin Ahwaz.